Bismillahir Rahmanir Rahim. Burin fansa. Mujahid yana isa mota ya buɗe ya shiga, haka ita ma Bina ta zagaya ta buɗe gefensa, ta tsaya tana kallonsa, ta kasa ce masa komai. Mujahid ya kalle ta ya ce cikin ƙasaita, "Malama, ki sakar min marfin mota ki kama gaban ki na wuce. Duk lokacin da kike buƙata ta, kin san inda nake, sai ki zo ko dan na taimaka miki ki tsira da rayuwarki." Bina ta haɗiye miyau mai ɗaci ta shanye duk fushinta ta ce, "Ina so ka sanar da ni a inda ka san labarina, sannan waye ya sanar da kai inda nake har ka biyo bayana? Me yasa kake bibiya ta ne haka? A matsayina na ɗan sanda har sai na sha wuya wajen samun komai naki? Ko kin mance na ce ban bar ki ba sai na binciko komai naki? Da haka ki ajiye duk tambayar ki ki zo mu tafi in dai kina son ki tseratar da ƴan uwanki." Ta sauke ajiyar zuciya tare da jan haushin tsantsar rainin hankali da yake nuna mata, sai ta ce, "Ka jira ni ina zuwa." Bata jira amsarsa ba, ta yi gaba zuciyarta cike da ƙuna. Mujahid ya saki murmushi. "Good girl, ina son ki da rashin gardama," ya ce a fili yana dukan sitiyarin mota. Bina tana shiga gida ta wuce ɗaki ta haɗo kayanta a trolley guda ɗaya ta fito. Mama ta tare ta da tambaya, "Ina za ki kuma haka? Me ya faru?" Tambayar mana ita dai. Tambaya mana ita dai, ko ƙila ma manemin nata ne bai yi mata ba ne ba za ta gudu. Cewar kaka tana yi mata rarar wasa. Bina ta ƙirƙiro murmushin dole ta ce, "Kaka kenan. Wanda nake zaune a gidansu shine ya zo Gombe. Kuma dama mun yi da shi zai zo wani aiki. In ya gama zai ƙaraso mu tafi tare. Dama tuni na bashi address ɗin nan. Shine zaki bar shi a waje, ba za ki shigo da shi ba? Ke komai sai kin yi wautar 'yan fari," cewar kaka. "Sauri yake yi shi yasa, insha Allah in zan dawo shi zai kawo ni. Bari na wuce, lokaci yana tafiya. In Baba Ilu ya zo a sanar da shi da su Ahmad. To Allah ya tsare ya kare ki daga sharrin masu sharri." Cewar mama tana matsar ƙwalla. Kaka ma ta yi mata addu'a sosai wanda ya sanya ƙwalla tare a idonta na kewarsu. Haka ta fice cikin sauri ta isa motar ta buɗe mazaunin baya ta sanya kayanta. Kana ta dawo mazaunin kusa da direba ta buɗe ta shiga. Mujahid ya tada mota ya rabas ya miƙa hanya. Sai da suka yi tafiya mai nisa kafin Bina ta magana ba tare da ta kalle shi ba. "Kar kai zaton tsoro ne yasa na biyo ka, kawai dai ina so na ga yaƙin da kake kirarin ƙarasawa ne. Sannan ina so na san yadda kai ka san inda nake a nan har ka biyo bayana. Ya aka ka san ina Gombe?" "Wajen saurayinki Sufyan na ji cewar kin zo nan, kuma zan zancen sanin labarin ki, ai na ce miki zan ci gaba da bincike a kanki. Duk a wajen mahaifina na samo komai saboda na yi amfani da CCTV. Na ji duk harƙallar da suka aikata shi da abokanansa. A nan ne na ji cewar ƙanin babanki yana nan a Kano, to wajensa na je na samu full address ɗin nan har na zo." Bina ta sauke ajiyar zuciya da gamsuwar bayaninsa. Shi ko ya ɓoye mata Sufyan ne domin baya so ta ga rashin kyautawarsa akan bai riƙe mata alƙawari ba, kuma in zai yi masa adalci shine ya takura shi. Duk da suna takara a soyayyarta, bai kamata ya ƙi masa halacci ba, domin shi ma ya yi masa. Haka suka isa Kano ba mai yi wa kowa magana har sai da suka shiga kan layinsu kafin Bina ta waigo da sauri tana kallon sa. Ya ɗage mata gira yana murmushi. Ya ce, "Gidanmu zan kai ki ki zauna, ke dai naki ido, babu ruwanki da duk abin da zai faru, duk kuma wanda ya miki wulaƙanci kar ki rama, in na dawo ki faɗa min. Amma na so ka sanar da ni dalilin sake dawo da ni gidanku." "'Yan mata, me kike yi wa sauri? Ki zuba ido kawai." Ya ce daidai lokacin ya isa ƙofar gidansu, ya buga hon, mai gadi ya buɗe masa gate, ya shiga da sauri. Yayi fakin ya buɗe ya fito. Bina duk jarumtarta sai da hantar cikin ta ya shiga kaɗawa, ta kasa fitowa. Sai da ya mata magana kafin ta karanto addu'a na tsari sannan ta fito tana sinne kai kamar munafuka. Mujahid ya murmusa ya ce, "Da kyau. Wannan salon naki yayi dole dama ki fuskar innocent ta yadda aikin zai tafi da kyau." Ya ce yana ciro mata jakarta. Ta zagayo za ta amsa ya hana ta, shine ya riƙe ya soma ja har zuwa ƙofar gida, ƙofar shiga falon. Tana biye da shi a baya tana mamakin ƙarfin halinsa da jarumta. Ya shiga da sallama ya samu ba kowa a falon, sai ya zauna, ita ma ta zauna kan kafet. Ya ce ta tashi ta zauna bisa kushin. Ba musu ta miƙe ta zauna, ya shiga danne-danne a waya hankalinsa kwance. Bayan minti 10 da zaman su sai ga Anta Amarya ta fito daga ɗaki za ta shiga kicin. Tana ganin Mujahid ta washe baki. "Mujahid, ashe ka dawo shine ba za ka yi magana ba a kawo maka abinci? Wai tun jiya ina ka je ban saka ka a ido ba?" "Yar tafiya ce na yi, yanzu na dawo, ga Mubina na dawo miki da ita." Yayi maganar yana nuna inda take zaune. Da sauri Anta Amarya ta kai dubanta ga Bina, ta yi saurin sinne kai tana cewa, "Wace Mubina kuma?" Dan ita ta soma mantawa da ita sannan bata riƙe sunan ba. Bina ta gaishe da ta amsa tana kallon ta don son ganin fuskar ta. Mujahid ya ce, "Binti da ta yi miki aiki kwanaki da ta yi ƙaryar suna har ta yi mana aikin bokaye, to kin san Abba ya ce na sake ta ta tafi. To ko da na sallame ta shine na ci gaba da bibiyar lamarinta har na gano cewar marainiya ce.
Wancan abin da ta yi kuma a gidan na wani sihiri ta karya. A gidan nan wani sihiri ta karya wanda mahaifinta ya bar mata wasiyar aikata shi. Bata yi zaton zai yi wannan ƙarar ba, da bata yi ba, kuma duk na gamsu da bayananta da bincike na. Wannan dalilin yasa na dawo da ita ta ci gaba da zama da mu domin ina so na aure ta. Da sauri Anti Amarya ta ce, aure kuma Mujahid? Anya iyayenka za su yarda kuwa? Anti sanin sirrin komai nata ya sanya zan aure ta. Kuma marainiya ce, ya kamata mu haɗu mu taimaka mata. Ni dai ga ta nan, ki mata masauki a ɓangaren ki. Kar ki damu da su Abba, insha Allah in ya dawo zan gabatar da ita a gunsa. To shikenan, Allah ya sanya alkhairi ya sa Abban naku ya amince. Ya miƙe ya ce, amin. Bina ga antina, ki zauna a gunta ki mata biyayya, banda zama shiru da yawan tunani. Bina ta amsa masa da to tana gyaɗa kai zuciyarta cike da dariyarsa. Tana maimaita zantukansa a rai, duk ya cika ta da mamaki akan mugun ƙarfin halinsa ma. Anti Amarya dai kallonsa kawai take amma zuciyarta bata kwanta da zancensa ba. Haka ta ce Bina ta biyo bayanta suka shiga fat ɗinta ta nuna mata wani ɗaki. Ta ce ta shiga ciki ta ajiye kayanta ta watsa ruwa, za ta aiko mata da abinci. Bina ta mata godiya ta shiga zuciyarta fal da farin ciki don ta kula Mujahid ya taro wani babban rikicin da zai yi fito na fito da abbansa wanda take hango nasararta a ciki. Ta jinjina masa domin ba kowa ne zai iya aikata haka ba. Bayan sallar isha'i, gaba ɗayansu suna zaune a falo, hatta abban yau yana tare da su suna kallo. Bina tana ciki bata fito ba tun da suka zo, sai ga Mujahid ya sako ƙasa sanye da jallabiya a jikinsa. Da alama wanka ya samu waje daga gefen kafet ya zauna kana ya gaishe da Abba da Anti Amarya wacce take kusa da shi bisa tirisita. Mujahid ya kalli Khalid autansa ya ce ya je ɗakin Anti Amarya ya kira masa baƙuwar da suka zo ɗazun. Ya miƙe da sauri ya wuce. Amina da ke aiki a system ta ɗago ta ce masa, ya Mujahid, wace baƙuwa ce ba mu san da zuwanta ba? In ta fito kya ganta, uwar 'yan tambaya. Ya ba ta amsa a taƙaice sai ta zumburo baki ta yi shiru dan ta san halinsa sarai yanzu zai iya balbale ta da masifa. Sai ga Khalid ya fito ya ce tana zuwa. Ba jimawa sai ga ta ta fito sanye cikin doguwar riga baka mai kwalliyar fararen duwatsu. Sai ta ɗaura ɗan kwalin a kanta. Hankalinta kwance babu wani nuƙu-nuƙu ta zama kamar 'yar gida. Abba yana tozali da ita ya ji gabansa ya faɗi sai ya tashi zaune daga kishingiɗen da ya yi a jikin kujera yana ƙare mata kallo. Har yana murza ido don ya tabbatar da ba gizo take yi masa ba. Ta ƙaraso ta zauna ta daga gefen Mujahid. Amina ita ma ta tattaro hankalinta gun ta fuskar ta cike da mamaki. Duk sun gane ta kuma sun ƙosa su ji ƙarin bayani a bakin Mujahid. Ya ɗago kai yana kallon Abban sai ya ce, Abba ga Mubina. Na dawo da ita gidan nan ne sakamakon na yi bincike a kanta, na gano marainiya ce. Ba ta da kowa a garin nan. Ashe 'yar wajen Malam Mamman ce, PA ɗin abokinka Alhaji Ayuba, wanda suka rasu shekarun baya. To shine na ce ta zauna da mu kafin wani lokaci, kuma na yanke hukuncin zan aure ta insha Allah. Wani irin tashin hankali ne ya sauka fuskar Abba, nan da nan gumi ya gama jiƙasa. Duk sanyin AC da ke falon cikin faɗa na rashin gaskiya ya miƙe. Don ubanka a ina ka samu wannan labarin? To ƙarya take kuma wallahi ba za ta zauna a gidan nan ba. Wannan yarinyar annoba ce, maza ka tattara ta ta bar gidan nan, sannan wallahi zan tsine maka albarka in har ka sake furta za ka aure ta. Sha sha sha. Ke kuma wallahi sai na ga bayan ki shegiya mai fuskar aljanu. Wato kin dawo da ni salon asiri zaki raba ni da yaro na ko? To mun fi ƙarfin ki, ubanki bai isa ba balle ke. Mubina ta ɗago da kai tana yin wani irin showman murmushi sai ta kau da kai gefe. Mujahid shi ma ya miƙe tsaye ce, babu inda za ta je, kuma wallahi sai na aure ta, sai dai kai duk abin da za ka yi. Ko ka tsine min ba zai bi ni ba, saboda jihadin musulunci zan yi, Allah zai kare ni. Mujahid ni kake faɗawa haka? A to, gani na kana son kawo wani abin da ba zan iya ɗauka ba, in dai akan ta ne to ido na ya rufe. Anti Amarya ta miƙe tana cewa, Mujahid kana da hankali kuwa? Abban ku kake mayarwa magana haka? Anya kanka ɗaya kuwa? Garau nake, babu abin da ke damuna. Akan Mubina babu abin da ba zan iya ba. Ina son ta kuma sai na aure ta ko kuna so ko ba kwa so. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Abin da Anti Amarya ta faɗa kenan, Abba da sauri yayyo kansa zai mare sa. Sai aka yi rashin sa'a ya tuntuɓe da gorar Swan, ai ko ruf ya faɗi ƙasa. Da sauri Anti Amarya ta isa gare sa, tana yi masa sannu. Mujahid ya ja baya yana kallon sa kyar irin baka isa ɗin nan ba. Su Amina su ma duk sun miƙe suna mamakin wannan al'amari. Abba ya miƙe zaune ya jingina da kujera yana hucin ɓacin rai kamar gumurcin maciji. Ya kasa magana sai girgiza kai kawai yake yi. Mujahid ya ɗaura da cewa za ta ci gaba da zama a gidan nan kuma duk wanda ya nema ya takura mata wallahi sai ransa ya ɓaci. Lalle Mujahid, ni da kai zan ga wanda ya haifi wani. Ke kuma Hajiya Kausar, maza ki fito da komai nata daga ɗakin ki. In har kika bari ta kwana a sashin ki, to a bakin auren ki. Cewar Abba a fusace. Anti Amarya ta dafe ƙirji cike da tashin hankali tana salati. Anti Amarya ta ce, Alhaji ni me nawa a ciki? Ya za ka yanke min ɗanyen hukunci ban ji ba ban gani ba?
Saboda ba na son yarinyar nan ta raɓe ki balle har ta samu gurbi a ɗakin ki. Amma dai ka san yanke hukunci cikin fushi yana kawo da na sani. Ba zan taɓa yin da na sani ba don na san abin da nake yi. Kai kuma ni da kai shege ka fasa. Abban ya ce cikin fusata ya miƙe ya haura sama. Mujahid ya buɗe murya ya ce, Abba sai dai ka yi haƙuri. Dan ita nake so, kuma in ka kore ta a ɗakin anti to ba komai, sai ta koma ɗakina ni na kwana a falo. Gidan nan ne dai ba za ta bari ba, in kuma ka dage sai dai ni ma na tafi. Abban bai kula shi ba, ya dafe gefen zuciyarsa da ya ji yana yi masa zafi, ya wuce ɗaki. Yana shiga ya rufe ya soma zare, tunaninsa ya cunkushe, ya rasa wanne zai yi. Sai da ya ɓata minti 15 yana zagaye falon kafin daga bisani ya zauna ya kira Alhaji Nasir. Ya sanar masa abin da ke faruwa, shi ma ya kiɗime don sai gumi yake yi. Tsoronsa kar a ce Mujahid ya san sirrinsu. Shi ma Alhaji Tahir ko da ya ji labari ya ruɗe. Haka dai suka yanke shawarar zuwa wajen malam da safe. Da yake gaba ɗaya suna Kano. Anta Amarya ta zauna tare da dafe kanta tana mamakin wannan ɗanyen hukunci da Alhaji zai yanke mata. Mujahid ya zauna yana cewa, Anta Amarya, kar ki damu, Mubina za ta koma ɗakina da zama, amma ka san bai kamata ba ko a addinance, sai dai ta koma ɓangaren masu aiki. Anta Amarya ta ce tana ɗago kai. Mujahid ya ce, gaskiya a matsayin yadda za ta zama surukar gidan nan, bai kamata ta zauna a can ba, za ta zauna a ɗakina. Ba zai yiwu ba, za ta ci gaba da zama a ɓangare na, babu damuwa. Anti bana so ki samu matsala da aurenki a kaina, zan taimaka mata ne matsayinta na marainiya. Mujahid, anti, duk ku bar wannan maganar, zan koma ɓangaren masu aiki, don bana so ma ki samu matsala a kaina. Cewar Bina tana kallon su. Mujahid ya ɗaure fuska, kar ki sake sanya mana baki, babu ruwanki. Mubina ta yi murmushin gefen baki, bata ce komai ba, sai dai tana jin matuƙar burge ta da yake yi a zuciyarta. Anti Amarya ta miƙe tana cewa, kai duk yadda ka zaɓa, amma a ganina ya kamata ka kiyaye fushin mahaifinka, domin Allah da kansa ya ce a yi musu biyayya duk kuwa da lalacewarsu. Tana cewa haka ta wuce ɗakinta. Amina da Khalid su ma duk suka miƙe suka wuce fat ɗin umminsu don abin ya fi ƙarfinsu. Suna shiga Amina ta kira Ummi ta sanar mata komai a waya. Ba ƙaramin tashin hankali ta shiga ba, ta soma surfawa Bina zagi, ta mance gidan mutuwa take. Daga bisani ta ce za ta kira shi suka yi sallama. Nan ta labarta wa mamin su Saifu, ita ma ta jimanta lamarin tare da mamakin rashin hankalin da Mujahid ya, amma can ƙasan zuciyarta tana zargin da wani a ƙasa ko kuma iskancin matasan yanzu ne da in suna son abu idon suke rufewa. Bina ta samu waje ta zauna tana kallon TV. Mujahid ya zauna shi ma ya ɗaura ƙafa ɗaya kan ɗaya. Ya shiga tunanin zancen anti, tabbas gaskiya ta faɗa, amma kuma abbansu bai cancanci a yi masa biyayya ba. Ya ciyar da su da haram, dole ne ya fuskanci ƙalubalen abin da ya aikata. Ko ƙila yana da rabon yin nadama ya samu gafarar Allah. Sun jima a zaune a gurin, daga bisani ya kalli Bina. Ɗauko kayanki ki zo mu je ɗakina. Ba musu ta miƙe ta isa ɗakin ta samu anti Amarya zaune tana karanta wani ƙaramin littafi na addu'a. Bina ta wuce ta shiga ɗaki ta ɗauko kayanta. Bata ce mata komai ba, ta gota ta za ta fita. Anti Amarya ta dakatar da ita da cewa, ina son yin magana da ke yanzu. Bina ta juyo ta ga fuskar ta babu alamar wasa, sai ta dawo ta zauna kan kafet. Ta sinne kai tana sauraron abin da Anti Amarya za ta ce mata. Anti Amarya ta miƙe ta je ta sanya wa ƙofa ki. Mujahid yana jin haka ya san anti ce ta rufe. Ya miƙe da sauri ya zo jikin ƙofar ya murɗa handle ya ji a rufe. Ya soma bugawa amma shiru ba a buɗe ba. Ya ɗauki minti 5 a tsaye sai ya wuce ɗaki yana mai jin babu daɗi a ransa. Baya so a dalilinsa a ce auren antin ya samu matsala. Duk da mahaifinsa bai cancanci ya zama miji a gunta ba. Har ya isa ɗaki yana saƙar zuci. Anti Amarya ta zauna tana kallon Bina. Sai da ta ɗauki minti 3 kafin ta sauke ajiyar zuciya ta ce, ban yarda da Mujahid zai aikata duk abin da ya yi wa abbansa ba face sai da sa hannunki, saboda shi yaro ne mai tsananin biyayya. Ban taɓa ganin ya yi gardama da iyayensa ba, haka ni ma yana yi min biyayya duk da ba ni na haife sa ba. Na tabbatar akwai wani takun saƙa a tsakaninki da Alhaji wanda na jima ina zargin haka. Tun wancan lokacin na kasa yarda da duk abin da ake zargin ki da shi. Na so a ce na keɓe da ke na tambaye ki, sai dai ba ni da damar yin haka. To yanzu ki bani amsar duk tambaya na. In har kika yi min ƙarya zan gane, kuma lallai zan nuna miki iyakar ki. Wace ce ke? Me yasa kika dawo gidan nan bayan kin tafi? Wani abu kika gaya wa Mujahid ko kika aikata masa har ya sauya haka lokaci guda? Mubina ta ɗago kai ta kalle ta, ta tabbatar babu wasa a fuskarta. Kana ta sauke kanta ta ji wani hawaye mai zafi ya saukar mata. Ta yarda da ita domin ta jima da sanin ita mutuniyar kirki ce. Ba wai tana tsoron sanar da ita labarinta ba ne, sai tsoron damuwa da tashin hankalin da za ta shiga. Sannan wannan wata dama ce ta samu don ta fallasa asirinsu, kowa ya san mugun abin da suka aikata. Ina sauraron ki.
Anta Amarya ta katse mata tunani, Bina ta nisa ta soma bata labarinta, tana yi tana kuka har ta kai ƙarshe. Babu abin da ta rage mata, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kawai anti ke faɗa, ta cire ɗan kwalinta tana fifita da shi, duk kuwa da sanyin AC ɗin ɗakin. Hawaye sun gama wanke mata fuska, zuciyarta ta karaya ta kuma gamsu da bayaninta. Dan dama ta jima tana zargin Alhajin akan wasu lamuransa da yake ɓoyewa, musamman yadda babu wanda ke shiga ɗakinsa sai in yana nan, shi kaɗai ke da kiɗinsa. Falon ya yi shiru sai ƙarar AC da ke fita da shekar kukan Bina. Sun ɗauki kusan minti 15 a haka, daga bisani Anti Amarya ta saita kanta, ta mayar da ɗan kwalinta, ta share hawaye ta ce cikin sanyin murya. Ta masu saurare, kafin mu ji me za ta ce, mu ma bari mu je hutar ɗan takaitaccen lokaci insha Allahu kanan samu.